Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa sallam hazzarna min zawaji khamsa rijal. Kenan Annabi Muhammadu ya mana galgadi ga mutane su auri mazaje guda biyar. Na farko ya ce rajul bakhil, wanda bai yada kyauta, mai rowa. Menene mai rowa? Ya ce al-islam ya zammama shi, ya ƙi shi. Al-bakhilu mazmumun fil islam, ya ce a cikin islam ba a so mai rawa ƙwarai. Ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam qala al-bakhilu ba'idun min Allah, ya ce yana nesa da Allah, ba'idun minan nas, ba'idun min aljanna, kuma yana nesa da zama mutane, kuma yana nesa da shiga aljanna, qaribun minan nar, yayi kusa ya shiga wuta. Kenan ba a so mutum ya yi bahilanci, gaskiya baya amfana mashi komi dukiyar nan. Kenan kar ya yi bahilanci, ya yi sadaka kuma ya ba 'yan uwan shi na kusa kuma da ahalin shi wanda suke tare da shi, matan shi da yaran shi, kar ya yi haka. Kenan bakhil zai sa mutum wuta. Kenan rashin kyauta bai da kyau. Kuma na biyu, ifsha'u sirr. Kenan Allah bai ya so namiji ne ko na mace ne su yada asiransu. Matan nan ta fito ta gaya ma mutane duk asirin da yake tsakanin shi da mijin shi, ko mijin ma ya fito ya faɗi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min asharrin nas inda Allah yawmal qiyamah ar-rajulu allazi yufdi asrarahu wal mar'a allati tufdi asrara zawjatihi. Kenan a lahira ya ce wanda yayi sharri, wanda yayi samun azaba diyawa a lahira, duk namijin da yake yada asiran ahalin shi, matar shi, ko matan da take yada asirran abun shi, mijin shi, mijinta. Kenan wannan bai da kyau, a yi nesa da wannan yada asirran. Gaskiya ya kamata a kiyaye da asiri na aure. Kuma na uku ya ce arrajulul kazzab. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hana mana mu yi ƙarya akan komi. Gaskiya yin ƙarya yana sa mutum wuta, kuma yana sa mutane kowa ba zai yarda da kai ba. Kenan a cikin ƙur'ani ya an ambato maganan ƙarya gaskiya fiye da 250. Kenan mutum kar ya yi ƙarya. Ga kaɗan kinshi, fa in kazzabuka faqad kazzaba rusulun min qablika, ya ce in sun maka ƙarya ma sun ma annaba wanda suka zo kafin kai. Kenan ƙarya bai da kyau, mutum kar ya yi ƙarya a komi. Gaskiya ya yi daɗi kuma ya yi natsuwa. Kuma mutane sai su ce in kai magana ko akwai gaskiya su ce kai makaryacin nan ya yi magana. Kenan mutum ya yi nesa da ƙarya, zai sa shi wuta. Shine Annabi Muhammadu yana cewa sallallahu alaihi wasallam innal kaziba yahdi ila al-fujur, ya ce yana sa mutum ya yi abu wanda ba su da kyau. Yace wa innal fujura, kuma abubuwan da za ka yi wanda bai da kyau na ƙarya da kake faɗi, yahdi ila nar, kenan zai sa mutum wuta. Kenan mutum ya nisanci da ƙarya. Gaskiya ba so mutane su yi ƙarya, ko da kaka ne ka yi nesa da ƙarya. Yin gaskiya zai daga darajanka. Ka diba ka gani maganan da kake yi kafin ka buɗe bakinka ka yi ma ka tuna ƙaryan. Kenan ba a son shi. Komin yin ibadanka in kana yawan ta ƙarya, gaskiya makomanka ba mai kyau ba ne a lahira. Kenan dan wannan ne mutum ya yi nesa da yin ƙarya. Na huɗu ya ce alfasid, namijin mai fasidi akhlaq. Kenan wanda akhlaq ɗin shi bai da kyau, yana yin abubuwa wanda ba su da kyau, yana zuwa ya sha giya ko ya je ya nemi mata, ya yi da waɗansu abubuwa, ya yi sata, komi abin da aka hana wanda bai da kyau na fasad. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai ya so wanda suke fasadikin nan. Kenan komi za ka yi, ka yi nesa da fasadin. Allah bai ya so a yi bata waɗansu abubuwa don kai ya zamanto a ce wannan mutumin banzan nan ne, mutumin fasiki ne.
Kenan ba so fasik ya ci gaba da irin waɗannan abubuwa. Na huɗu muka yi wannan, kuma na biyar ya ce alrajulul mutakabbir, wanda yake da girman rai. Allah bai ya so mutum ya yi girman rai, ya goda kanshi shi wani abu ne, ya hi kowa da kowa, ya ɗaukaka kai, ya yi girman rai, bai ya ma waɗansu mutane maganganu ko ya yi waɗansu abubuwa wanda bai yi da kyau. Yana girma, yana fada, yana ɗauka kanshi, yana faɗa, ya ɗauki kaya ya sa, ko wani mota ko wani gida, ya ce shi ya yi mutane, ya ɗauka kanshi kamar wani abu ne, kamar ba Allah ba ne ya bashi. Kenan wannan a yi nesa da irin wannan. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Yace bai ya so mutum wanda yake da girman rai, wanda yake fariya, komin ƙarhinka. Yace wala tamshi fil ardi maraha, yace kar ka yi zato za ka tayi a ƙasa kai kana nuwatu haka, kana yin abu, kana goda kanka, wannan haramun ne. Wala tamshi fil ardi innaka lan takhriqa al arda, komin ƙarhinka baka iya tsage ƙasa, yace ka wuce. Wala tamshi fil ardi mara innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibal, kuma komin tsawon ka yace baka kai dutse. Kenan banza ne kai, kaman kowa ne, Allah ne ko ya baka ne ko mine ne. Kuma ko wadansu sai ka gani basu da komai suna girman rai. Gaskiya girman rai yana sa mutum wuta. In bai fasa irin wannan halayen nan ba, ya tuna tun da sa'in ya tashi don me zai yi girman rai. Kenan zaka wanke zuciyanka ka fasa irin waɗannan halaye. Kenan ba a so a wuri gaskiya mutanen nan guda biyar da aka kuma mace ma in haka ne ita ma ba a so a aure ta. Kenan a yi nesa da irin waɗannan abubuwa. Wassalam. Wannan abin zai amfana mana. Abonen nan ku yi abone, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abone zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.